الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن هج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تدوى خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب والهدى من بعد ما بيناه إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس. Tunatar da kanmu da kuma 'yan uwa musulmi game da abin da ya shahi addininmu na musulunci. Wannan wa'azi an sanya shi kusan sati 3 da na wuce Bayan wa'azin da aka gabatar a ƙaramar hukumar mulki ta Wamako, kuma wa'azin an riga an sanar da shi ko ina ta hanyar midiya da kuma Rima Rediyo da dai kafafen watsa labarai, ko ina an watsa shi. Ana cikin wannan sai Allah ya kawo muna, ya jarabce mu da wata musiba, kamar aya ga da Alaramma ya karanta inda Allah ke cewa alladhina idza asabatuhum musiba.
الذين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين.
Wana.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce ka yi bushara ga masu dauriya da hankuri, waɗannan da idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kalima da Allah ya ce musiba, menene musiba? Mi Allah ya ambata musiba a cikin Alƙur'ani, alaramma?
Na'am.
Jewaya cikin Ƙur'ani, Allah ya fassara mana wagga kalima ta musiba.
Na'am.
Ya ambaci musiba. Me ya ambata musiba? Shiga can cikin Bakara.
Na'am.
Alaramma.
Akramakallah.
Allah yana magana akan matafa idan sun ka tahi suna cikin tahiya. Allah ya ce, inda Allah ya ce waja'atkum musibatul mautu, sai musibar mutuwa ta zo muku. Alaramma.
Ayar ƙarshe dai.
Kai wasu in kula alaramma. Allahu akbar.
Musibatul mautu sai Bakara ba.
To Allah Allah maɗaukakin sarki ba abin da ya ambata musiba cikin Ƙur'ani, yana magana akan matafa waɗanda suka yi tahiya, cikin tahiya suna tahiya.
Eh? Baba ƙara ba. Baba ƙara, baba ƙara baka. Baba ƙara ba haka aya take, shi na nika ta rikodin.
Ma'ida, ma'ida. Za ta maudu shahidi dai shine wato Allah maɗaukakin sarki ya ambaci cewa mutuwa ita ya ambata musiba cikin Ƙur'ani. Allah yana magana akan matafa inda Allah yake cewa idan musiban mutuwa ta zo muku, Allah da kanshi ya ambaci mutuwa musiba. Allah ya kare mu gare ta, kuma sai ta zo. Allah ya sa mu cika da imani. To muna cikin wannan tsari sai gashi wannan musiba ta zo muna ta rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na Afirka, ba Najeriya kawai za a ce ba, Afirka gaba ɗaya, ko ma ka ce malaman duniya. Malaman duniya. Wata rana mun haɗu da Alaramma Nasiru Gwandu, sai ni ce mai international alaramma, ya ce kai national da ni ce a international. Ya ce saboda mi? Ni ce Arfa ni gane haka na ta karanta Ƙur'ani ana fassara. Duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya bin Arfa ana fassara, to ya zama malamin duniya. Don duniya duniya karanta ma. Na ganka Mina, na ganka Arfa kana jan baki, ashe ka zan na duniya. Don haka su Giro duk duniya sun zagaya sassanin duniya, ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, mu ƙasashen baƙar fata sun yi wa'azi. Don haka ya zama malami na duniya. Sai Allah ya jarabce mu da wannan musibar. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Gobe Lahadi.
Wannan ayan nan ta taho.
Aya ta taho, alaramma, to ba mu ita don.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم.
Na'am. Na'am.
إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Allah.
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Na'am.
فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا قليلا.
Na'am.
ولو كان ذا قربى.
Haqqum. Allahu akbar.
Allah rama saki maimaita ta.
يا أيها الذين آمنوا إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Na'am. Tabba. Na'am, Allahu akbar. Mahallin shahid, kaga Allah da kanshi ya ambaci mutuwa musiba. Allah ka sa mu cika da imani. To shine can cikin waccan aya, ita kuma Allah ya ce ka yi bushara ga masu hankuri waɗannan da ka yi bushara ga masu hankuri waɗannan da
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kaga wagga ayat, waccan ayat ta fassara muna wagga aya. Ashe babu musiba da ta kai mutuwa. Saboda mi? Ita za ta raba ka da masoya, ta raba ka da maƙiya, ta raba ka da ɗiya, ta raba ka da mata, ta raba ka da gidaje, ta raba ka da gonaki, ta raba ka da gaba ɗaya abokan hulɗa, gaba ɗaya ta raba ka da duniyar ga ka koma wata duniya ta barzahu. Allah ka sa mu cika da imani. Ranar Lahadi da ta gabata, misalin ƙarhe 11 da wani abu, nan cikin babban birnin Sokoto, Sultan Maccido, muna zanne sai ga shigowar marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ina tare da Malam Isiya Kujirbirin, sai muka tarbai, ya zo ya zauna. Ni ina can sit na gaba, sai aka zaunar da shi haya tebur. Da can sai iza ADC ɗin nan na security din nashi mai kwaf ɗin nan baka, sai ce sai ma shugaban malamai ya taso.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ni taso, ya ce zanna nan, akwai maganganun da muke son mu yi.
Na'am.
Ya ce ya da'awa? Ni ce da'awa lahiya lau. Ya ce to don Allah akwai wani shawara da nake so in basuwa gare ka da shugaban ƙungiya na jiha. Don Allah ku diba, akwai wasu doka da kun kasa nan Sokoto game da wa'azi, to muna son don Allah ku sassauta ta don a sassauta ma mutanen karkara. Ni kun gane ni nan, idan mutumin ƙauye ya zo gidana ya ce in taho in mai wa'azi, to da gudu nika zuwa, ba sai na tsaya an faɗa wani ba. Ku ko kun ce in mutumin ƙauye zai zo, kami ya zo inda Giro sai ya zo ya faɗa muku, sannan ku ba da takarda ga ɗan ila, sai a kai min, sannan in taho. To wani kami ya taho Sokoto ya faɗa ma kai da awon romo, ƙila mutumin Sanyin na, ko ƙauyen Sanyin na, ko can ƙauyen Tambuwal, ko ƙila nan yake can ya gamu da ni, ƙila ya haɗu da ni ƙila Ilori, ko ya haɗu da ni Gusau ko wani wuri, kami ya taho nan, kaga kun taushe wannan dama, sai ya zan bai samu dama in taho ba. Ni ko saboda ban son in taho ban gaya muku ba, to don Allah a sassata ma jama'a. Ni ce mallan insha Allah ga doka ma an jaye ta, na ci ma'awar mu baki jibi za albasa, jibi za mu zauna ran Alhamis an jaye wannan. Amma abin da na samu kasata akwai maslahar da muka sata. Yanzu zamani ya canza, ta'addanci ya yi wuya, ya yi yawa, cin zarafin jama'a ya yi yawa, 'yan ta'adda sun yawa. Mutumin ƙauye kawai ya zo can ya kirawo ka, mu ji ka can cikin daji, ba mu san abin da ke faruwa ba. Dalilin na sa mun ka ce a faɗa mana don mu ba da 'yan agaji da jama'a a rakka ka ku tafi wannan wurin, shi an manuhanmu. Ya ce wallahi manuhanku mai kyauta. To ni ko daga yau idan mutumin ya zo ya gaya min kila Sanyin na yake ko ƙauyen Yabo, to kamin in ce ina nan sai na bugo muku waya ku yi shirin da aka yi, amma a ɗoke mai cewa sai ya taho Sokoto ya haɗi. Ya ce to wannan an ittifaki, in Allah so jibirar Alhamis za mu zauna kuma za mu wa jama'a bayani, kuma za mu rubuta takardu game da wannan. Wannan dai aka yi taro zakkyau na makarantar Bin Baz, shine aka yi taro. Ya tashi ya wakilci shugaba na ƙasa, ya yi wa'azi akan muhimmancin Ƙur'ani, kuma ya yi kira ga mawadata da kuma hukuma a taimaka ma wannan makaranta. Muna zanne ya dawo ya zanna, ya ce to na fahimci abin ga ana neman taimako. To shugaba da ya aiko ni bai ce ga abin da zan basuwa ba, me ya kamata mu basuwa madadi ne mu haɗi sannan in haɗa mai.
Ni ce to mallam, duk da yadda ka ga ya kamata, amma dai daga 500 abin da yau ƙasa. Ya ce to ga ka ɗiba da yawa ha, ka san biya adda matsala.
Wahala.
Ya ce kai mu dai ce 250. Ni ce to ta yi, mu ma mun taho da namu taimako, alƙawalin namu taimako 100,000. Ni ce to akramakallahu, in an kai sai ka faɗi na shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Balalau, sannan ka faɗi namu. Ya ce to yayi. Sai da an ka fara ba da taimako, an ka fara ba da taimako, sai ce na shugaban malamai, ni ai na zo na yi da saƙon Balalau, na karanta, na yi bayani na a taimaka da muhimmancin ƙur'ani, kai ko tashi kai za ka haɗin saƙon waɗannan kuɗin naku da namu. Haka na aka yi, mu manya in mun zo ga lura, in mun yi sai mun ɗauku na baya gare mu yayi. Ce malam, Allah saka ma da alkhairi. Ni tashi ni faɗi wannan saƙo. To abin da nake so in kai, bayan an gama taron, sai ni ce ma sai muka yo cikin gari masauki inda za mu yi sallah. Muka zauna muka sha ruwa, lokacin sallah ya don tun can ƙarfe 2 na yi, ko da dai muka gama 3 ta yi. Sai ce to mu za mu haɗa namu salloli, ga malam Isiya muna tare da shi. Muka tahi mun yi arwalla, kamin mu isa wurin masallaci sai muka haɗu da wani datta daga cikin dattocin Usman Dan Fodio University, sai gaisan sai Farfesa Farfesa Tahiru sai ya gaisa da ni, sai ya gaisa da mallan.
Farfesa Atahiru. Haka, eh.
Sai shi mallan ya ce min, shi shaggaru ce min, to ai ba kaddamar da malamin gagaran ba.
Na'am.
Ni ko ka san in wanda baka sani ba ina gwada ma.
Eh.
Ni ce to zuma ta wa kanta zaki, Farfesa gabatar da kanka. Farfesa ya ce to shi suna ne Farfesa Attahiru, dan haihin Kano ne ce ko Katsina, ya kwanta mi, ya ce can an kai hoi, amma dai yanzu yana laccara ne a Usman Dan Fodiyo University, kuma shine sashin dabbobi ne yake karantarwa. Ni sunan sashin dabbobi veterinary, ya ce nan yake. A'a, sai malam ɗaya ce mai, a to ina da tambaya, me yasa jaki baya da fahimta? Ga mu za mu shiga masallaci, shi ko ya tsaye haka. Sai Farfesa ce to abin nan sa jaki bai da fahimta mallam, shi jaki haka nan Allah ya yi kai nai, ƙwaƙwalwa ta can mamare ɗin ƙwaƙwalwa ta haka nan Allah ya shi, bai da fahimta, bai ganewa, bai ɗaukar ilimi, haka nan yake. Kuma cikin dabbobi ya fi kowa zamowa balidi shi jaki. Malam ya ce mai to naji. Ya ce to raƙumi fa? Ya ce to shi raƙumi yana da fahimta kuma yana ɗaukar ilimi, sai dai shi ko yana da ƙyacewa da riƙewa. Shi raƙumi, in ji shi Farfesa. Ya ce yana da ƙyacewa da riƙewa. Sai Shek Giroci ya ce to dibi ƙawata, wallahi kaga akwai cizo raƙumi ga nan, ina yaro raƙumi ya cizan, na jawo shi daga gona. Sai Farfesa ya ce to ka taɓa yi mai wani abu? Ya ce yannai na sun tamban sun ka ce mi ka yi mai? Ni ce wata ran ina bashi abin ga tuƙe na balasaya, kasa ana naɗe a bashi.
Tuƙe, eh. A bashi.
Sai ya yi mai haka, sai ni bugi baki dai. To shi na ya riƙe, sai ce to shi na ya riƙe. Ni ce ko gida haka an hagaya min. Sai shi Farfesa ya ce mai to bayan haka shi raƙumi yana ɗaukar wahala da dauriya, amma yana da riƙewa. Shi ne sa ganin Larabawa da can masu tu'ammali da raƙumi to sun hi riƙo, suna da ahadu da sa'ar, suna riƙe abu, su riƙe, su riƙe ga rayuwarsu. To ɗabi'a raƙumi kenan. Sai Farfesa ya koma ce mai, ce to tuma, sai mallam ce to tumaki fa? Ya ce to su tumaki dauriya gare su, saboda haka tunkiya na iya mutuwa sai dai a ɗoga ta ba ta kuka. Shi ne sa ganin mutanen ƙasar ga, inji shi Farfesa, suna cin naman tumaki saboda dauriya, don naman dabbobin ne yana ta asiri ga mu daga cin su. Yana gaya mu Shaggiro, ya ce shi ne sa ga mutanenmu nan suke da dauriya. Shan ma dori kakanni suna cewa ba su cin nama awaki, don ita akuya ita ko ba ta da raki gare ta.
Raki.
Ya ce shi ne sa ƙasashen yamma, ƙasashen Yarabawa, su ko sun hi sun ci su ci nama akuya. Shi ne sa za ga su kuma nan da nan sun yi hargowa Yaraba. Allahu akbar. To ana ƙare haka sai wala ya ce Allahu akbar, sai mun ka shiga masallaci. Sai muka shiga masallaci muka yi sallah. Su suka hada azhar da la'asar da shi malam Isa, duk dai muka hada muka kammala azhar da la'asar. Muna hitowa masallacin shi to akarmakallahu, akarmakallahu, to za mu yi ban kwana nan, don ni zan koma Shagari, kwana na 5 ban Shagari, kai 6 ma.
Sai ce to ni ka san ko kwana nawa ban Argungu? Ya ce ko yanzu sai na biya cikin gari na ga waɗanda ban gani ba, in shigo Sokoto sai na ziyarci ziyarci. Na buga ma gidan mai alhorma sarkin musulmi ban ga ya ɗoka ba, ƙila gakka ce haccan sai na bi. Sannan in koma. Ni ce to mala Allah ya kai lahiya, Allah ya kiyaye. To nan da dai mun kai bankwana da shi, mun kai bankwana, to mun ɗan rage, mun hito ma muna gaba sun wuce mu, sai isa ya koma abin nan gitta musu. Sai muka tsaya muka ce to malam muna ƙara bankwana sai wata rana. Ya ce to sai wata rana. To Allah ya ji kan malam. To wannan dai ita ce rabuwanmu da shi. Kuma wanga karatu na Sokoto da an kai shine karatu na ƙarshe a rayuwarsa, bancin tafsirin da ya gida ne na dai jama'a. Wannan taron da ya karatu ya ƙare da karatu akan a tahi tsaye a sa 'ya'ya makaranta kuma a yi karatun Alƙur'ani. To akwai abin ban tunawa da ya hau bayan ya gama da ya gama muƙaddama haka, sai ce yara assalamu alaikum, don ya wurin yara sun shiga, kuna son uwayenku su shiga wuta? Suka yi shi ku ce mini, suka ce a'a ba ku son shiga wuta, kuna son su shiga aljanna? Suka ce awo muna so. Ya ce to ku roƙan mai Allah, Allah ya sa ni aljanna, Allah ya sa ni aljanna. Ka kamo kasa ɗin nan za ka gani. Sannan ya ci gaba da wa'azukan da ya kai cikin wannan ɗakin taro. Ashe dubban kwana na aka yi da duniya. Allah ya ji kan wannan malami. Allah maɗaukakin sarki Allah ramma yana cewa inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Haka shi.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allah.
إن الله عليم خبير.
Sa karanta muna alaramma.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Hudu.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Biyar.
إن الله عليم خبير.
Allahu akbar. Jama'a mu ce Allahu akbar. Wannan aya ga tana kunshe da saƙo mai yawa. Ta ba mu wasu saƙonni guda biyar waɗanda suke ƙunshe da tauhidi. Bayan tauhidi suna tsawatar da mu da tsoratar da mu da mu yi sauna, mu ɗo mataki, mu bi abin da malaman sunna suke gaya muna. Saboda akwai wasu abubuwa guda biyar gaibi ne, Allah ɗaya san su. Daga cikin gaibi ɗin nan Allah ya ce inna Allaha Allah ɗaya shi ilimin sa'a ranar da za a yi tashin alƙiyama, Allah ɗaya adda wannan ilimi, bai ba wani taliki duniya ba.
عنده علم الساعة.
Manzo ko annabi ko wani ko balle wani sahabi ko wani shehe ko wani malami ko wani mutum ko aljani, Allah bai bashi ilimin ga ranar da za a yi tashin alƙiyama ba. Allah shi ɗaya adda wannan ilimi. Kuma ƙiyaman nan akwai alamominta, amma ta ta gaba ɗai wala ta'atikum illa bagatatan, in ji Allah.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Na'am.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Haka shike.
ثقلت في السماوات والأرض.
Na'am.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Allah rama ba ni guda guda.
يسألوا
Yas'alunaka anis sa'a.
قل إنما علمها عند ربي.
Ka ce musu ilimin sa'a alkiyama yana wurin Ubangiji na.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Allah bai bayyana ma kowane taliki ilimin yadda ranar da za ta kasance ba illa huwa, sai shi Allah kawai adda wannan ilimi.
ثقلت في السماوات والأرض.
Saqulat, ilimin ranar da za a yi tashin alkiyama yayi nauyi ga sama ba ta imai, ƙasa ba ta imai, yawa sama da ƙasa nauyi. Allahu akbar. Wala ta'atikum.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Ba ta zo muku sai kwatsam.
Ba zato ba tsammani, wani na kasuwa, wani na gona, wani na gida, wani na cikin masallaci, wani na mi, wani na mi, wani na ɗunki, ya sa allura hissuwa haka sai ta zo mai illa bakta, sai kwatsam ba zato ba tsammani. To wagga rana Allah ɗaya adda iliminta. Sannan na biyu,
نعم. وينزل الغيث.
Allah yana saukar da ruwan sama, shi ya san lokacin da zai saukar da su, ba ɗan adam zai saukar da su. Mi a gaba?
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Kuma ya san abin da mahaifa ta ƙunsa. In yau an kai yarinya ta zo duniya, Allah ya san abin da mahaifa ta ƙunsa, ɗa nawa za ta haihuwa, maza ko mata. Mi a gaba?
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Ko wace rayuwa bata san abin da za ta cirfanta goyo, bata san abin da za ta samu ba ko ya same ta. Yanzu duk ga munan, kowa bai san gobe ba. Mi za a yi gobe? Mi zai same ha gobe? Mi za ka rasa gobe? Ya gobe za ta kaya? Sai Allah. Mi a gaba?
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allah ce kuma wa mata dari nafs, kuma rayuwa bata san bi ayyi ardi tamut, wace ƙasa za ta mutuwa ba, ba wanda san inda zai mutu. Rayuwa ba rayuwar da ta san inda za ta mutu. Don haka za a ga mutum ya tahi Saudiya ko ya tahi Amerika, ya keto sararin samaniya, ya sauko, sai ya isa gida, ka dibi haɗarin sararin samaniya. Eh?
Na'am.
Sai ya taho gida ya zauna kwana guda, kwana biyu, ka ji an ce ai ya mutu. Duk ƙaddarori na mutuwa ya biyo su, amma ya take. Kaga wani ya yi jinya, ya yi jinya, ya yi jinya, yana nan bai mutu ba, sai haga wani lahiya lau, sai ka ji an ce aiwa ne ya tahi. Jama'a, mutuwa wa'azi ce. Don haka a cikin littafin Shehu Usman bin Fodi wanda ake ce Masiqatul Ikhwan, cikin shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar muna wa'azi guda biyu, annadiqu
والمن والسامت.
wasamit, mai huruci da mai kawaici.
نعم.
Mi a annadiqu shine Qur'ani, Qur'ani wa'azi ne, mutuwa wa'azi ce, wasamit shine mutuwa. Abubuwan ga biyu, duk wanda wa'azin Qur'ani bai isai ba, mutuwa bata isai wa'azi ba, Qur'ani bai isai wa'azi ba, to wannan mutum bai wa'aztuwa har abada. Allah ka wa'aztar da mu da waɗanga abubuwa. Don haka ya jama'a, wannan musiba da ta same mu ta raso ɗaya daga cikin malamanmu, haƙiƙa musiba ce babba, kuma wa'azi ne ga kowa da kowa. Wa'azi ne ga malami, wa'azi ne ga jahili, wa'azi ne ga sarki, wa'azi ne ga ɗan galadima, wa'azi ne ga mai kuɗi, duk yadda hake wa'azi ne gare ka. Saboda mi? Duk matsayin da hakai duniya sai ka mutu. Diba Annabi Nuhu alaihi salam, sai da ya shekara ɗai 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 shekara 950. Amma da mala'ikan mutuwa ta zo ma Annabi Nuhu, aka tambaye shi, ya haga duniya shekarun da ka yi? Sai ce ka dakhil wal kharij, kamar wanda ya shiga ga koha ne hita ga koha, haka ne ga duniya. Shekarun ga 950, kamar ka shiga ga kohon masallaci ka hita can, haka ya gane su duniya. Don haka ita duniya, ita mutuwa tana bisa ga wuyan kowa, kuma kowa sai ya mutu. Amma abinda ake so, abinda ake fata, ka samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani. Jama'a, menene cika da imani? Ka cika kana sallah, kana azumi, kana ba iyalinka haƙƙinsu, kana lahiya lau da danginka, da matanka, da maƙwabtanka, da al'umman musulmi. Ka riƙe addini, ka riƙe ƙur'ani, ka riƙe hadisi, kana istighfari, kana ayyuka na addini. A same ka duniya, ka bar duniya kana riƙe da addinin musulunci, addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi, to ka cika da imani. Amma ka mutu kana shan giya, kana walakanta sallah, kana walakanta uwayenka, kana walakantar da jama'a, kana tozartar da Qur'ani, kana watsi da addini, to wannan ita ce su'ul khatima. Allah ya kare mu akanta. Don haka hakika ba mutuwa a ciyo ba, wato mummunan cikawa. Allah ka kare mu daga mummunan cikawa. Don haka ya ku jama'a, ina tunatar da ni kaina da ku, kowa ya ƙoƙari ya riƙe hanyar gada muke ciki ta musulunci. Ka riƙe sallah, ka riƙe azumi, ka riƙe akhlaq. Ka ji datta Ya yi muna wa'azi, dattoci sun yi muna wa'azi, mutum ya kula, ya riƙe gaskiya, kuma gaskiyan nan wallahi ka sani, ku sani, ku sani, ku sani yau akwai ban tsoro, ku sani yau akwai ban tsoro. Wallahi ka riƙe gaskiya, ga ka riƙe wani Allah a wahal da kai, ka riƙe ƙur'ani, ka riƙe sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan baka riƙe ƙur'ani ba, ka riƙe sunna, sai aza ka ga wani taliki a ce ma shi Allah. Ni ina gani ga waya har sai hankali na tashi. Wana cewa waya ce shehi, ko mi same su shehi, ko mi sun ka rasa shehi. Kai in ka riƙe shehi, kai akwai wanda ka ce lahira in baka shiga wuta ba in ka riƙe shehi, kai akwai mai cewa duk ba mu shiga tunda ba mu shehi ba. Wallahi mu hattara, wallahi riƙe Qur'ani, ka riƙe sunna Annabi, ka riƙe fassar sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe fassarar malamai magabata, malaman sunna. Kun ga littafin ga su risala, su muhtasar da malamai na yi, ka riƙe risala, littafi ce mai kyau, aƙida mai kyau a ciki. Allah ya sa mu gama lahiya. A dama ta aliki zan yi, kuma tun ɗazu mai gabatarwa Allah ran majayi haka nan, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe muna addu'a ga jama'a duk waɗanda taimaka akan gudanar da wannan karatu, Allah ya ba su lada, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya ji kan malamin mu Sheikh Abakar Giro Argungu, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ta zama komarsa, Allah ya kare ma iyali ne da zuriyar shi abin da yake kare musu, Allah kai musu gata. Mu kuma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu kare lahiya, mu kare muna musulmi. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zama lahiya, ya zannar da mu lahiya. Shugabannin ga da Allah ya ɗora muna, ya zaɓa muna, Allah ya aza su akan sawaba. Daga shugaban ƙasa har mataimakinsa, Allah ya aza su ga abin da zai kawo alheri ga ƙasar ga. Allah ya daidaitar da su bisa ga sawaba. Allah ya ɗauke musiba gare mu, ya ɗauke gare su. Sannan har jihar nan waɗanda Allah ya ɗora ma shugabanci, muna roƙon Allah ya aza su ga sawaba, ya aza su ga abin da zai amfani musulunci da musulmai da jama'a baki ɗaya. Duk abin da zai jawo hitina da musiba gare su da gare mu, Allah ya kawo da su a kai. Allah ya ba su wazirai masu ba su shawara bisa ga aikin alhairi, abin da zai taimaki Sokoto da jama'a Sokoto da al'umman musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. Allah wannan karatu da an kai mana, Allah ka ba mu lada ta, Allah ka ba mu ikon aiki. Wanda suka yi mana wannan wa'azi, Allah ka saka musu da alkhairi. Duk wanda ya halarci wannan wurin, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Bukatocin mu gaba ɗayan mu Allah ka biya muna gaba ɗayan mu, Allah ka sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Abubakar Giro, Allah ka mishi rahama, Allah ka sa aljanna amma komarsa da shi da sauran jama'a musulmi baki ɗaya waɗanda suka riga mu, Allah ka musu rahama. Mu kuma yan tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.